Kuma in Gomar ya yi zancen a saki Bazoum dan shi ke yin abin da suka so, gaskiya ne, suna yin abin da suka so. Suna yin abin da suka so don shi ya ƙara buɗa musu hanya ta su kwashi duka arzikin Nijar su tai da shi. To yanzu da Bazoum bai iya ba su arzikin da suka so na Nijar su tai da shi, wani bai iya ba su arziki wannan na Nijar su tai da shi. Ta musamman daga Président Général Abdourahamane Tiani da duka sauran mamba na CNSP. Muna gaida ku ƙwarai da gaske bisan wannan taron da kun yi, da zahi da ƙishirwa da yunwa duka bai hana da ku da yaranku kuka zo kuka taru tun da rana har bisa yanzu, saboda ku gwadi rashin jin daɗinku bisan katsalandan wanda mutanen, ko in ce Parliament na Union Européenne suka yi bisa harkar ƙasanmu. Parliament na Union Européenne, abin da kawai za mu ce musu, su je su share bakin gidansu. Su je su share bakin gidansu, su bar mu da bakin gidanmu. Kowa ya share bakin gidan shi. 12 ga wata wanga da muke ciki shine wani marashin kunya da aka ce ma Gomar, mutumin Faranshi, député na Union Européenne na Faranshi, da Emmanuel Macron da marasa kunya abokan shi suka tura su te su yi wannan takarda saboda a ce ma Niger, a ce ma ma'aikatan Niger su saki Bazoum, saboda Bazoum shine adda tarbiyya irin tasu. To wannan abin ai da suka yi mu ya waye mana idanu. Abin da sun ka ga ya waye mana idanu. Lalle rashin sani ya sa an zaɓi Bazoum, don sai in ce rashin sani. Don dubaye da dubaye, miliyoyi da suka zaɓi Bazoum, akwai waɗanda inda sun san tarbiyyar Bazoum irin tarbiyyar su Komar ce, Komar ce, da ba su zaɓe shi ba. Dan duk abin da ya gai, inda bai yi zancen a saki Bazoum saboda shi adda tarbiyyar su ba, da abin yana da sauƙi. Amma da ya ce shi adda tarbiyyar su, to lalle mun gano da biri ya yi kama da mutum. Tunda wasu abubuwa da aka ɗauka lokacin ikon Bazoum, lalle mun gano da lalle ya bi tarbiyya ko yana da tarbiyya irin ta su Gomar da sauransu. Tarbiyya irin ta su Gomar da sauransu, ban san in kun gane kowace iri ce ba. Tarbiyya wannan ita ce wadda Wani lokaci mun fara ganin ta cikin Yamai, mun fara ganin ta cikin Nijar, amma ba mu yi tsammanin abin haka ba ne yake. Ku tuna wata ran cikin télé ne ina tsammani an gwado wasu maza, maza biyu da suka yi kitso na mata, suna ɗauke da sac. Agadez ne an ka gwado su, suna ɗauke da sac, sun rataye sako kenan, 'yan daudu, 'yan daudu. Kuma waɗanda sun kai kulisa wani lokaci na nan ga cikin Yamai, waɗanda ke zauwa da an ka samun ma wurare har da otal ana aje su, saboda an ce za su wucewa ko Europe ko sun hito daga Europe, mutanen wani Eritrea, wani Sudan, wani daga ko'ina. Waɗannan mutanen, ku ɗan lisawa baya ku gani wani irin mutane ne, wa'anni irin mutane ne. Wani lokaci sun cika Yamai da ko'ina cikin Nijar. To tarbiyyar kenan ta su Gomar. Allah ya kiyashe mu da ita.
Amin.
Kuma in Gomar ya yi zancen a saki Bazoum don shi ke yin abin da suka so, gaskiya ne, suna yin abin da suka so. Suna yin abin da suka so don shi ya ƙara buɗa musu hanya ta su kwashi duka arzikin Nijar su tai da shi. To yanzu da Bazoum bai iya ba su arzikin da suka so na Nijar su tai da shi, wani bai iya ba su arziki wannan na Nijar su tai da shi, dole su tambaya a bar musu Bazoum shi komo, ko irin masu aƙida irin ta Bazoum, masu tarbiyya irin tasu da sauransu su komo don su ba su arzikin Nijar su tai da shi, su yi unhwani da shi, su zo su zam cikin manyan ƙasashe na duniya waɗanda ake yi da su. Amma kun gani, tun da wannan arzikin na Nijar ya bar zuwa gare su, suka bar yin yadda sun kaga dama da shi, Faransa ta zam ƙasa wadda ba a yi da ita yanzu, kuma ban ga abin da za a yi da ita ba yanzu. Kuma abin da muke fata shine Nijar sun ce su suna da ƙarfi, sun ce mu ba mu da ƙarfi, amma ba su sani ba ne. Mu adda ƙarfi ko mu da adda Allah tare da mu.
Allahu akbar.
Mu adda ƙarfi, mu da adda malamai tare da mu.
Allahu akbar.
Mu adda ƙarfi, mu da adda waɗanda ke karanta Ƙur'ani tare da mu.
Allahu akbar.
To abin da muke so gare ku, da waɗanda ke karanta Ƙur'ani, da waɗanda ba su iya karanta shi ba kuma suna sallah suna roƙon Allah. Duk wanda ya yi sallah, duk wanda ya karanta Ƙur'ani, duk wanda ya yi addu'a, abin da muke so ku yi fata Allah ya sa ƙasar Faransa ta ƙara lalacewa, ta koma baya ga bayan duka ƙasashe na duniya. Shi kaɗai ne ke iya sa in sun koma bayan ƙasashe na duniya su mance da duk abin da suka yi bisa mu, abin da suka nema su tada muna hankali, dole su nemi su kwantar da mu kansu hankali ta kwan. Abin da mu ko in Allah ya sa muka sami yadda muka so, ƙasar su ta yamutse, lokacin da suke neman su gyara ta, mu lokacin nan muna yi sama.
Allah ya sa.
Insha Allah.
Allah ya sa. Allah ya sa.
Gomar ya ce Nijar babu kwanciyar hankali. Lalle babu kwanciyar hankali tun da sun kawo tashi hankali dan su suka tashi. Kun san wane ne Gomar?
Gomar shine wanda a da shugaban sojoji waɗanda aka ce ma amma sojawa waɗanda a force spéciale, shi ne an ka kawo don a kashe Kadafi, shi ya kashe Kadafi da mutane. Goma shi ne an ka kawo Mali don ya hana sojin Mali su isa Kidal. Goma shi ne an ka kawo don ya watsa sojawa masu sawa tenue civile, yani waɗanda ke shiga amma mutanen ƙwarai cikin mutane don su je su tada hankali, su yi ɓanna nan, su yi rashin kunya nan. To shi ne an mai gidansu. Kenan Gomar mai gidan rashin kunya ne, don ya gai wannan abin ba wani laifi ba ne. Kuma Allah yana isan muna bisan shi, Allah yana saka muna bisan shi da shi da duka waɗanda ke yi tare da shi. Bancin ya yi wannan zancen bisan mu 12 ga wata wanga da muke ciki, 16 ga wata wanga kenan, kwana 4 bayan ya yi zancen, sai Deutsche Welle ta tambaye shi, ta ce: "Gomar, ka yi zancen Niger a saki Bazoum, a yi kaza, a yi kaza, dan mi ne ka yi wannan zancen?" Ya ce a ya yi shi ne dan ya ƙara maimaitawa, saboda Bazoum shi adda tarbiyya irin tasu, shi ne in ya tun shi an ka ɗauka ga iko, shi demokarasi tassa ga iko. Wace demokarasi? Yadda na ce, inda mun san ko da yawan ku waɗanda sun ka jefa ma Bazoum ƙuri'a da yawa cikin Nijar, inda sun san Bazoum dan ya zo ya yi tarbiyyar su Gomar ce, ko ya ƙarfafa ma tarbiyyar su Gomar ƙarhi cikin Nijar, da sai dai duk abin da za a yi a yi shi, ba za a ɗauki Bazoum ba a kan président Nijar. Don ka da aka tambaye shi, ce ga abin da ya sa. Sai aka ce: "To dan mi ne? Ai an yi irin wannan ba ma abin da ya yi wannan ne an ka yi Venezuela, aka zo aka ɗauke président da matash, aka tai aka kai su kaso. Dan ni da bai yi wannan zancen ba, ko ba su yi wannan zancen ba saboda Maduro da shi da matashi?" Ya ce a wannan ba ta shahe su ba, a taɓa ba ta shahe su ba, ba ta shahe su ba, dan arzikin Venezuela ba nasu ba ne, kuma ba su iya samun shi. Arzikin Venezuela na masu ƙarfi ne, su kuma ba su da shi, dan ƙarfinsu gare mu ne. To su tabbatar da mu kankanmu lokacin da sun kai ƙarfi gare mu, wannan lokaci ya wuce, wannan lokaci ya wuce. Yau yadda kun ka taru wannan, yadda za ku taruwa gobe, yadda wasu za su taruwa,